العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Allah ya dawo da mu kan darasinmu na wannan littafi Sahihu Muslim, inda malam yake karantar da mu. Muna cikin Kitabul Iman, babu adna ahalil jannati manzilatan fiha, kuma wannan shine darasinmu na 98. Qala al-mu'allif rahimahullah: wa haddathana Hajjaj ibn Sha'ir قال حدثنا الفضل بن دكين قال حدثنا أبو عاصم، يعني محمد بن أبي أيوب، قال حدثني يزيد الفقير قال: كنت قد شغفني رأي من رأي الخوارج، فخرجنا في عصابة ذوي عدد نريد أن نحج ثم نخرج على الناس. قال: فمررنا على المدينة فإذا جابر بن عبد الله يحدث القوم جالس إلى سارية عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: فإذا هو قد ذكر الجهنميين. قال: قلت له: يا صاحب رسول الله، ما هذا الذي تحدثون؟ والله يقول: إنك من تدخل النار فقد أخزيته. وقال: كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها، فما هذا الذي تقولون؟ قال: فقال: أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قال: فهل سمعت بمقام محمد صلى الله عليه وآله وسلم، يعني الذي بعثه الله فيه؟ قلت: نعم. قال: فإنه مقام محمد صلى الله عليه وسلم المحمود الذي يخرج الله به من يخرج.
من يخرج.
نعم، من يخرج. قال: ثم نعت وضع الصراط ومر الناس عليه. قال: وأخاف ألا أكون أحفظ ذاك. قال: غير أنه قد زعم أن قوما يخرجون من النار بعد أن يكونوا فيها. قال: يعني فيخرجون كأنهم عيدان السماسم. قال: فيدخلون نهرا من أنهار الجنة فيغتسلون فيه فيخرجون كأنهم قراطيس. فرجعنا قلنا: ويحكم، أترون الشيخ يكذب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فرجعنا فلا والله ما خرج منا غير رجل واحد، أو كما قال أبو نعيم. قال: حدثنا هداب بن خالد الأزدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن أبي عمران وثابت عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يخرج من النار أربعة فيعرضون على الله تعالى، فيلتفت أحدهم فيقول: أي رب، إن أخرجتني منها فلا تعدني فيها، فينجيه الله منها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan hadisi mun karanta ranar karatun ƙarshe. Sakon da yake ciki shine shi ruwaya Muhammad bin Abi Ayyub قال حدثني يزيد الفقير, shi ke fada ya ce kara kuntu kadi shagafani ra'ayi min ra'ayi khawarij. Ya ce ni na riga na samu wani abu a cikin zuciya na fahimta khawarijawa, ni ma na koma na fara fahimci abin da khawarij a yi shine daidai. Shi sa mun fita za mu tafi haji da ayarin jama'a. Shi sai ke cewa ya ce shagafani ra'ayun min ra'ayil khawarij fa kharajna Fi isabatin zawi adadin nuridu an nahuj. Mun fita da yawa, muna so mu tafi haji.
Na'am.
Bayan mun fita mu tafi haji, shi muka wuce famararna alal Madina, shi muka wuce Madina, mun taru ne gungu da yawa.
Na'am.
Fa iza Jabir bin Abdullah, ya ce mun fito mu hawarijawan da yawa, shi muka samu Jabir bin Abdullah yuhaddis qauma jalisa ala sariya an Rasul sallallahu alaihi, ina zantar da hadisi manzon Allah, kuma yana kisan gida kan daga cikin kanguna abin nan a suniya na ya kanguna abin nan masallaci. Ya ce da mu hawar yau muka zauna tare da shi, mun fito ne muna da yawa, mun nufi Madina, mun same shi na masallaci ya kisan gida cikin wannan suniya ga wannan mai sunan sannan Ginsuki daga cikin turaku a Madina ko ginsuki a masallaci manzala.
Na'am. Ginshiki.
Shi sahabi ya kisan gida wannan ina zantar da maganganu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da rayansu sun rena abu bai ma sai ya fahimci karatun ba. Abin da suke so daban hawarijawa. Shi ce fa'iza huwa kadi zakara a jahannamiyin. Ya ce a cikin zancensa da muka shigo mu gungun hawarijawa muna sauraron shi Madina, shi Jabir ina faɗa abin da ya shafi 'yan jahannam, ƙarshen su ya za kare su. To, she ya ce ni she na masa magana. Dama hawarij ba sa mutunta wanda suke gabansu. Sahabai ma sun kafirta mafi yawan sahabai.
Subhanallah.
Ba yanda za a yi Malam Muhammad ka samu addini yanda kake so, ka fahimci addini yanda kake so, ka yi addini yanda kuma ya dace yanda shari'a zo da shi. Shi kana da malami. Malami wanda kake jinsa kayan ina da addini kuma ya san abin da yake kuma yana isa da sako, shi zai shirya da kai. To khawarijawa da suka tashi suka shaki ayoyin da suke so, suka riki ayoyi da daren su yake so, da hadisan da suke so. In sun zo sun fahimci nassin hadisi ko aya ƙwaya ɗaya, in sun riƙe, to da wannan za su rushe sauran nususun da yake akwai. Ai wannan ba ruwansu da sauran ayoyi. Su a wajen hawarij mutum da ya shiga wuta, duk magana ketun da ake yi ba su fahimce shi ba. In dai mutum ya shiga wuta, to ba zai fita ba. Ba zai fita ba, dawama zai a ciki. Zafin an gama zafin a nan duniya, har an shiga zafin kuma na lahira. Zafin duniyan an gama shi, kuma fahimta ne, kuma daga gaske suke ne suna ganin kama jini suke da gaske. To amma rashin samu malaman a fahimta da nusunsu shi cuce su.
Na san.
Da sai na Jabir yake wannan magana. Fakultu shi ke da kansa daga baya fahimci kuransu yake ruwaito wannan hadisi.
Na'am.
Fakultu lahu ya sahiba Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Kai sahib Rasulullah, ya yadda Jabir sahabi manzo Allah ne. Maza allazi tuhadisuna. Da me kake zance wannan? Zancen me kake faɗa ne? A cikin jama'a kuma ya dakata da Jabir. Kuma fito waje suke. Ya zo ya da Jabir da mutuncinsa, ya san kuma sahabi manzon Allah a cikin jama'a yana ba da karatu, shi ya dakata da shi.
Subhanallah.
Ya ce me kake faɗa da yan jahannam? Me kake so ka ce? Dalilin me kake ci faɗa abubuwan da zaka zo kama manzon Allah kariya?
Subhanallah.
Ya ce kuntu lahu ya sahiba Rasulullah, ma hadha allazi tuhaddisun, wanda mai kake zance da wannan zancen an Rasul sallallahu alaihi wasallam? Me yasa kake faɗa wannan magana? Me yasa kake? Wallahi wallahu yaqul, abin da ni zan ce da kai cikin jama'a dakatar da Jabir, Jabir kuma ya saurare shi. Ai su yanzu na za su iya kisa su kafirta ka.
Inna lillahi.
Wallahu yaqul, kuma mu muna da dalili cewa ba wanda zai fita cikin wuta. Mutum ya shiga wutan ya kare. Ba ka gane cewa innaka man tudkhilin nar faqad ahzaytahu. Allah ya ce a cikin Qur'ani cewa wanda ya shiga da shi wuta an gama wulaƙanta shi, yaushe zai fita? Kai sahibi Rasulullah kana masa, kana ma manzo Allah ƙarya.
Inna lillahi.
Mutum ya shiga wuta an gama wulaƙanta shi. Da ku ayan da ke Ali Imrana aya 192. Shi ya ce kuma ai ga ayan da ya fito karara ma, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Yace ga aya karara, ko yaushe ne su yan jahannam suke neman su fita kwana fito da su sha mai da su. To kai me yasa kake ma manzo Allah ƙarya cewa za a fito da yan jahannam akan wuta? A nan ayan ya shake yarke.
Subhanallah.
Baya duba nususu wanda yake waje. Dan bida haka yake. Hawariji su ne manya-manya yan bidoyi.
Subhanallah.
Shi nasu ya wuce yaka da masu yan bida kuma na kafirci da zandaka da gina kai. Gani?
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Fama hadha allazi taqulun. Fama hadha allazi taqulun. Me yasa kuke faɗa waɗannan kalmomi ku sahabai manzo Allah? She Jabir bai ce masa komai ba.
Na'am.
She masa raji na ilimi.
Yawwa.
Karfa karata atakra Qur'an. Yace kai yanzu da kake ci mana gyaran nan, shin kana karanta Qur'an?
Allah.
Qultu na'am. Yace eh. Kal fa hal samita bi maqam Muhammad alayhi salam? Alayhi salam. Shin ka san matsayin manzon Allah ranar tashin kiyama wanda an faɗe shi a cikin Qur'an? Yani allazi yab'athuhu Allah fihi, wanda Allah zai tashe shi tashin kiyama. Kuntu na ce na'am. Kal fa innahu maqama Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahmud. Akwai wurin da Allah zai sa shugaban talikai makama mahmud allazi yukhriju Allah bihi man yukhriju. Allah zai fito da mutane a cikin wuta, duk abin da ya shafa'an da aka yi tashin kiyama Allah zai fito da su.
Allahu akbar.
She suka cicire shi, she ya ce to a nan ya sai ya ce to she Jabir ya wasafa, ina sai take tace ya daga baya ce to Jabir ya wasafa sirati yanda za a wuce da shi da mutane. Shi ya ce wa akhafu an la azkur akha alla akun afa zalika. Ya ce to hadisin ne ba na son yi bayani, ban ina surukai na ban kiyaye su ba.
Na'am.
To amma ga wajen da shi ke so ce gaira annahu kan za'ama shine shahid.
Na'am. Na'am.
Amma abin da na iya kiyayewa can ba zan iya faɗa cikin zancensa ya wasafa yadda za a wuce sirati, yadda mutane za su wuce, amma abin da nake kiyayewa qad za'ama anna qaumai yakhrujuna minan nar. Mutane za su fita cikin wuta. Ligima a nan yake. Ya ce mutane za su fita cikin wuta. Fa yakhrujuna ka annahum karatis. Shi za su koma fitan wuta da siffofinsu sun wuce kamar karatis, sun ƙone sun yi dugu-dugu da shi.
Subhanallah.
Ya ce faraja'ana, shi muka koma kuma fakulna, shi muka ce da shi, ko ba haka bana can?
Na'am, haka ne.
Wai hakum Attarauna shi na ce da jama'a da suke tattare da shi suke ji na wajen Jabir. Tur da ku, atarauna shekhan yakzibu ala rasulullah. Ga wani shehi ina ma Allah kariya, ina manzansa kariya. Faraja'na fala wallahi ma kharaja minna ghayr rajul wahid. Ba wanda ya fito cikin wannan fahimta shi mutum ɗaya. Au kama kala Ibn Nu'aym. Sun kira ta Jabir.
Subhanallah.
Su fahimtar su in dai tun da Allah ya ce in an shiga kullama aradu
an yakhruju minha.
Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Wannan cikin suratu Sajara an gama, ba wani keto.
To.
Saboda ilimin za su ɗauke shi na wajen sahabai, sun kafirta sahabai kuma ya za a zaman lafiya?
Gaskiya.
Saboda haka sun fita da mutanen shafa ma babu shi. Duk abin da Allah ya ce cewa man zallazi yashfa'u indahu, duk waɗannan ayoyi ba za su iya fassara su ba.
Subhanallah.
Haka ne Tomsi Basira, mutum yana nan yanzu ya kakkafa shehuninsa, duk wakokin da suke yi na Arabiya, shehu ya ce kaza, shehu doki Arabiya su ja. Wakokin shehin nan ya fi nassin Qur'ani da hadisa ko shi. Ba gan shehu ya ce kaza kaza ba, ana kaza kaza ana kaza. Haka ne da kuma hawarija wanda ba su da malamai su ta kafirta kowa. Hawarijanci akida ce, su ne ahal bida farko da shi an ci, amma Sayyidina Ali ya yi ma maganin su, ya yi maganin su, ya yake su, ya koya masa hankali, ya gama da su kafin Allah sai ya gama rayuwa. Shi kaɗan wanda suka saura ba sa ji. To sharinsa kuma shine aksinsa kuma wanda sun zo sun shiga kafirci a cikin addini, sun shiga da sharri na abin da ya shafi kafirci da kage-kage abubuwa cikin addini babu su. Allah ne ya gyarbi al'umma da waɗannan hawarija da shi'a da sauran kuma masu tattara su nada mutane su kuma su mai da su matsayin Allah da manzansa. Mamaki har mutum kuma zai wasu fa'alu suna cewa hawarijawa ne waye waye. A'a, ku da ku da jini ma. Mutum da ya ce Allah ne shi, yaushe ma ya zama mutum har zai magana jini? Ahlu suna suka yake hawarijawa ko ta ina suke. Kawai ku duba Ibn Taymiyya, yaƙin da ya yi suwa ya yaka, duba duk addini baki da su Imam Malik wasu kawa yaka ba hawariya ba. Ya mutum abu kafircin wasu ya kai su ce su Allah ne, suna da kun fara kun a nan duniya da lahira, kuma yana magana jini. In ba tara jahilai da sha'anin abu ma kana da magana maka yi magana jini. Mutum mani baki mutum ya zo ya ce wa shi Allah ne, ba kuwa iya ce masa komai, tunda ya ce kuma akidan ku na haka, ka zo kana magana kuma ce wai wai na hawarijanci. In da haka mai amfani karanta suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum su ke harshen su da kalmomi da kage kage, an ce da neman suna da yarbe da wannan kuma addini ne. Don na saba da ke kana Tijaniya, ko wani na Izala, ko wani na Tijaniya, ko wani na abin nan, sabanin bai gyawo adawa ba ne. Ilimi za a yi da wanda suke zagi da cin mutunci da la'ana da tsinuwa akan wanda ya kuskure fahimta, da wanda kuma yake faɗa karya da ƙage, dukkansu ba ji ne kuke so ba. Kowa gina kansa yake na shirme na banza. Amma mutum da ya san abin da yake yi, ya ga dan wancan kauce ko arne ne, so yake so ya daidaita isa shi akan mafarki, a tafarki madaidaiciya. Abin da kake ba shi ba ne, ga dalili. Kaga sai na Jabir bai ce ya hawar giyan, bai kafirta su ba, shi da su yake. Amma yara yanzu sun kama midiya, wanda yake riyawa yana tare da Tijaniya ko Kadira wani, ita kage, ita yarfe, ita abin da ba daidai ba.
Waɗannan kuma sun fito su ne 'yan zafi akan tauhidi suke. Kaza kaza tauhidi kada ta Allah, wanda bai yi irin su ba bai masan addini ba. Ba jama'a, ku karanta wanda suka shirya da mu zuwa wannan tafarki ya suke da'awa da mutane. Zafi abin da ba mahallinsa ba, da kage da kariya da neman suna da zage-zage da cin mutunci a cikin addinin musulunci babu shi. Babu shi. Da wani yaro yake faɗa in ba Najeriya ba, ka fita ka ce ba wanda isa, gwamnati bai isa ba, ba wanda isa. Yaro, ka wuce gona da gwamnati ta isa, hukuma ta isa. Allah mai na sa mutunta gwamnati. Inda mutum shugaba ne ana sa mutunta shi, ko fagiri na mutunta shi, a masa biyayya. Ka zo ka faɗa wannan kalmar ba wanda ya isa ba, kowa yake ba wanda ya isa, ba wanda ya halitta. Kuma demokrasi da kuke faɗa, yan Boko Haram mun zauna da su da wannan ayoyi na Mustapha. Duk wanda yake so ya yi shirmensa shi koma irin wannan ya gyawan kai wawaye. Democracy can yadda suke fassara shi Turai shine sha mutane su kafa hukuma, hukunci tasu ce. Da alkotun da suka kafa suna da kotunan da suke yi nasu nasu. To wanda ya iman da wannan, wanda ya iman da wannan cewa mutane suke da hukunci kuma kotuna ba shi na an yi hukunci Allah ba, ya iman da wannan abu ya yarda da shi, a nan kafirci ke zuwa. Shi ma shi an kafa masa dalili ciki, shi an fahimta da shi wannan ba shi da kyau. Shi ka zo ka da musulmi baki dai ka ce duk kafirai. Abinda musulmi suke yi zaɓe ne, zaɓe kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna mana yadda za mu yi daina da cikin addini ba. Shi muka zo mun zaba wanda muke so yi, amma ban da akida cewa wanda na zaɓe shi shi ne zai hukunci, zai mana hukunci, shi ne nasa daban da na Allah. Bai yi wannan tunanin ba, ban yarda da wannan abu ba. Na zaɓe shi ne ya gyara mana kasa kan bisa daruran da muke ciki. Shi ka zo ka kafirta ne. Kuma malam ya hukum na ka koma malam ya hukum anzara lauka ka fahimce shi mana. Dan mutum ya zo, bature ya zo ya mallakin fiye shekara 100, ya yi sare-sarensa, amma musulmi sun zo sun yi ƙoƙari har sun kafa kotu na musulunci na abin da ya shafi addininsu, da saki da aure da abubuwa, sun samu kotu na musulunci kuma suna addininsu. Hukunci na yanke hannu da sauran kisan kai ba san daman isa ba. Shi ka doki su baki ɗaya ka sa kwandon shara, ɗan wuta ne. Wa man lam yahkum ma anzalallah. Mun zauna da su da diman Jafar, mun zauna ya fi so nawa ka kadda su sake dawowa, kadda su sake dawowa. Shi ne wani yaro kuma ya fita yana faɗa kuma ƴan wasu na kare shi ba boko ba ba boko ai ba shi ya ɗauki bindiga ba ne, akida ce, ba shi ya ɗauki bindiga ba ne, akida ke gina al'umma, akida ke gina al'umma. Kaga masu cika bakin su a cikin media suke ta kafirta mutane, su nuna sun isa, sun fi ƙarfin hukuma, sun fi ƙarfin ɗaliban ilimi, kowa banza ne, kowa ɗan wuta ne, suna kan daidai. Su kuma ba komai ba, ko karatun da suke bangar ba sai shi ba. Su da wasu tarkace wanda suke da'awa su ma suna da wasu su ma mutane ne, su kare akidan nasu na komai Allah ne da iskanci da waƙoƙin wani shehunne. Wahala za ku yi a banza. Addini ba haka yake ba. Ku tausaya ma juna mana, ku fahimta da juna mana, ku yi karatun gaske mana, ku zauna daga gaske, ku tausaya ma juna, ku fahimta da a dukkan nassin cikin littafi Allah da suna, ku fahimta da juna. Malamai nawa ne suke da ilimi? Allah ya ba manyan malamai a cikin sufaye wanda za su iya bayani. Sharif Sala yanzu in ina karatu ka sai malami ne, in ba ku iya ku tambaye shi ma abin da ya daidai ku riƙe, abin da ba daidai ba ku aji.
Mutum ne babba, ya san abin da yake yi. Maku doku yara suna ta mana barna da wai yake mutum da awa wai shi ba dama ne zagi hukuma, zagi shugaban kasa, zagi kowaye, a ta masa kabara. Wannan shi ne Boko Haram. Boko Haram akida ne, ba wai shi an fara bindiga ba. Kuna kallon sa hukuma, shi ya girma kuma ku zo kaza kaza kaza. Duk mutum da zai fito ya cika baki, ya fito da addinin da ya saba mutum, a doki hukunci a kansa. Kuma ɗaliban ilimi, ku daina riya da cikan baki da zagi da cin mutunci da neman suna a cikin da'awa. Da'awan fa rahama ce. Da abin da yake ciki za a hukunta a ciki ne ko za a samu rahama a ciki ne, ya ƙunshi rahama. Ka kira mutum zuwa daidai rahama ce. To yayi Allah ya sa littattafan duk an wallafa. A duk littattafan wanda ya ce shi Allah ne, a nuna masa shi Allah ne. Wanda yake cewa shi ne yake da shehin da tashin kiyama zai ceto shi, za a jinjira manzan Allah doko shi, a nuna cewa mangan kafirci ne, mangaran banza ne, mangaran mulhide ne, mangaran ba jini ba ne.
Allah kyauta.
Wanda ya zai ke fitar da mutane a jini kuma kun nuna masa bai san ma me yake yi ba. Wannan tarkacen da suke zuwa cika baki zagi mutane ku har samu mabiya ma. Addinin kenan. A tosaya ma mabiya kuma ku san me kuke yi.
Allah kyauta.
Allah kyauta.
Amin.
Allah ya shirye mu. Ka ga yanda hawarijawa suka ma Jabir.
Amin. Na'am.
Amma Jabir bai ci musu komai ba. Ya san dai za su zo su bari. Daga baya sun bari waɗannan ra'ayi. Muna fata kuma wanda suke da wannan ra'ayin da kushe mutane da neman su. In kana neman suna, je ka kada ganga mana. Ko ka zama dan ball, akwai wanda yake da suna kuma dan ball yanzu.
Gaskiya.
Je ka koya ball mana. Ka koyi sai da ball ko ka shiga siyasa ka ta yi hayaniyan naka, waye ba zai san ka ba. Ko ka yi wakokin da yan wakokin siyasan nan an san su, miliyoyi masu ke ba da kyauta. Je ka can mana. Shi da jin zaka zo ka mana kai a cikin addini ka nemo shura. Mafi yawa ba da gaske suke ba. Kuna neman suna, ku je masu kada gangan na cikin yan siyasa ne. Masu wakokin su samu kuɗi. Ga su suna da kuɗi ma miliyoyi ake ba su. Ba shi ka shiga cikin addini ka mana kariya ba. Da neman suna, da kage, da isa, da tara mutanen jahilai a dinga ziga su. Mutum Allah bai ce mutum yana Tijaniya ka zo kawai ka kai masa farmaki ba. Gaya masa abin da yake na ba daidai ba, na kafirci da abin da yi ba daidai ma, ka gaya masa cewa kaza ne. Mutum zai iya faɗa mangan kafirci amma shi ba kafiri ba. Mutum kuma da ya fito yana neman suna yana kage kage yana doko aji sai na harkaci da shi. Ku gaya masa ba daidai ba ne, shi ne ilimi, shi ne hankali. Allah ya tura ne mu tosaya ma juna, mu shirya da juna.
Gaskiya.
Abin da Allah ya tuna kenan. Abin mamaki har yan fim sun shiga wazi, in ba na gida ba, yan fim su suke wazi ma. Ya ce wannan daidai ba, yan fim fa shi zai yi wazi, ya faɗa daidai. Ba na gida ba ya za a yi wannan. Ku yi karatu mana kafin ku shiga cikin wannan. Ilimi wahayi ne.
Allah ya sauka.
Na hawariyanci gashi, dan Allah ba za ka tausaya masa sahabbai manzo Allah. Jabir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah Jabir wanda manzo Allah ya sun fito tafiya, manzo Allah yake ya sai masa rakumi kuma yana son sa, ya biya basin babansa, ya yi masa rahma. Ga su su ne matasan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani zai na sai fito da shi a cikin addini, ina ganin bai mafanci addini ba.
Allah ya sauka.
In siraru na daga cikin matasa Ahlus sunna masu neman sunan da irin wannan suna fada ba wanda suna da harshe su zagi uban kowa, su ci mutunci kowa, su zagi hukuma, su zagi wani bai iya ba, su ne tauhidi. Kun san me tauhidi? Tauhidi haka da baki ne. Tauhidi ka ce ka rubuta ma shi ya zama tauhidi. Ai kowa haka yake riyawa. Tauhidi na buƙatar ihlasi, ka kai don Allah, kuma ka fada gaskiya, ka yi shi don zatin sa, kuma ka fada yadda daidai yake, yadda nasi ya zo kai, kuma ka fada ba za ka tabbaka shi ba. Shi ne manzo Allah ya shugaban talikai, shi ne shugaban tauhidin. Ka duba yake da mutane. Yana tare da munafiki a abin nan sa, a majalisinsa, don ishira da su, ba shi da dama ya kore su ne. Munafikai wanda su ne darka asfar minan na suna ofis, suna tare da majalisinsa, bai taba fito da su ba, da yana buƙatar shiryar su. Don mutum a karkace kake suka shirya da shi, ka zo ku ta kafirta mutane, ce wani shi ma dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, bid'a annunka yake ne. Shirme da son suna da hauka, karatun ma bas da shi.
Mu ci gaba.
قال حدثنا أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري ومحمد بن عبيد الغبري، واللفظ لأبي كامل. قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يجمع الله الناس يوم القيامة فيهتمون لذلك. وقال ابن عبيد: فيلهمون لذلك، فيقولون: لو استشفعنا على ربنا حتى يريحنا من مكاننا هذا. قال: فيأتون آدم عليه السلام فيقولون: أنت آدم أبو الخلق، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك، اشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا. فيقول: لست هناكم.
Yayi.
فيذكر خطيئته التي أصاب فيستحي ربه منها. ولكن ائتوا نوحا عليه السلام أول رسول بعثه الله. قال: فيأتون نوحا عليه السلام فيقول: لست هناكم. فيذكر خطيئته التي أصاب فيستحي ربه منها.
Wa yazkur, wa yazkur, na'am.
نعم، ويذكر خطيئته التي أصاب فيستحي ربه منها. ولكن ائتوا إبراهيم عليه السلام الذي اتخذه الله خليلا، فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقول: لست هناكم. ويذكر خطيئته التي أصاب فيستحي ربه منها. ولكن ائتوا موسى عليه السلام الذي كلمه الله وأعطاه التوراة. قال: فيأتون موسى عليه السلام فيقول: لست هناكم. ويذكر خطيئته التي أصاب فيستحي ربه منها. ولكن ائتوا عيسى روح الله وكلمته، فيأتون عيسى روح الله وكلمته فيقول: لست هناكم.
Wayo.
ولكن ائتوا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبدا قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فيأتوني فأستأذن على ربي فيؤذن لي، فإذا أنا رأيته وقعت ساجدا، فيدعني ما شاء الله، فيقال: يا محمد ارفع رأسك، قل تسمع، سل تعطه، اشفع تشفع. فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمنيه ربي، ثم أشفع فيحد لي حدا فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة، ثم أعود فأقع ساجدا فيدعني ما شاء الله أن يدعني، ثم يقال: ارفع رأسك يا محمد، قل تسمع، سل تعطى، اشفع تشفع.
Sallallahu alaihi wasallam.
فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمنيه، ثم أشفع فيحد لي حدا فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة. قال: فلا أدري في الثالثة أو في الرابعة. قال: فأقول: يا رب ما بقي في النار إلا من حبسه القرآن، أي وجب عليه الخلود. قال ابن عبيد في روايته: قال قتادة: أي وجب عليه الخلود. Akwai mutaba guda biyu.
A ƙyale su, ai za a eh na da sauna karo kala. Wannan ma ba za mu na yarda.
Gunta akan hadisin suke.
Zan zo kansa. Ai shi ma ba za a gama shi da shi abin nan ba.
Na'am. Na'am.
Ba yanda za a yi ka samu sira duniya da lahira. Shi duk kai imani cewa duk abin da zaka yi na addini shi ka ɗauko shi a wajen manzo Allah, shine siran ka duniya.
Sallallahu.
Shi aka aika. Duk abin da zaka fahimta na addini sabanin abin da manzo Allah ya zo da shi, kare kake yi. In ma da gangan kake yi, shi ka shiga wuta. Don ba ka gina jini abin da aka ce ka yi. Saboda Allah bayan ya aiko shi kuma ya ba da umarni mu bi shi. Kuma ya ba shi shi ma manzo Allah sallallahu alaihi umarni isa da wani sako. In tasi ne da suke fassara Qur'ani kuma suna cewa manzo Allah shi bai isa ya fassara Qur'ani ba. Sallallahu alaihi. Babu hadisi da zai Duk abin da manzo Allah ya zo da shi karatu ne ka karanta. Ai kaka ya dai wannan karatu ma, saboda ba shi ya karanta maku ba, sahabbai ne suka karanta maku. Wanda kuke rena na hadisi su suka kawo wannan. Kai kana nan wannan bakin Afirka, kana da dama ka fassara Qur'ani, amma shugaban talikai da Allah ya umarce shi isa da sako, kai sako, la tuharku bihi lisanaka ta'jal. Ina alaina me jama'u summa ina alaina Bayani.
Alaina jam'ahu wa Qur'an. bayana.
Ya sa shi zai maka bayani ka isa da su, shi ka zo ka ce da shi ba shi zai isa da bayani ba, kai za ka yi. Da tsine ka gani a nan wurin ba a doke su ma cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mutane ba ne, addinin su daban. She kuma wai su tarkace wanda suke kai kansu da irin mulhidai da suka kasa riƙe addini, in wahdatu wujudiya da sun cika mana kasa yanzu suke ta mana kare, amma hakikanin akidan shine Allah fa na kowa ne. Suna nan duk bige-bigen da ake kare wannan sharrin da gina al'umma wannan ne ila marahim ba. Allah ya so mu isafi. Akwai sufaye kuma da suna nan, wallahi ba abin da yake zuciyarsu salatu annabi da ƙaunar manzon Allah. Ana manzon Allah makuka suke.
Allahu akbar.
Ga kiyamun laili, ga son Allah, ga sadaka, ga ƙauna al'umma, ga yafiya. Ina cikin sufaye. Ba inda za a yi waɗannan sufaye ka zo ka doke su kwanta ka sa wuta. Kare kake. Al'umma ce masu ƙaunar Allah da manzansa, ba abin da suke so su suna gan cewa yin salatin da yin wani ibada su kallafa kansu yi, su yi abin da ya daidai, Allah shi ya sani abin da bai yi daidai ba. Al manzo Allah ya riga ya gama ko man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa su yi daidai da ibadan da ya dace manzo Allah sai ya kare. Kuma da gaska jin salihin mutane. Duk inda aka kai manyan magabata sun yadda akwai cikin sufaye bayan Allah. Ika yaro ka zo ka daddoko su baki ɗaya ka sa wuta. Akwai wanda kuma suke riya sufancin abin da suka rubuta yake ciki a cike ke da zandaka da kafirci da ridda. Wanda suka faɗan kuma kashi biyu ne, wanda ya san abin da yake ya faɗa kafirci da wannan kafa masa hujja ake yi. Kafirce mu ayyane babu shi. Ya ce wanda ya ce kafiri ne, wanda ya yi wannan kafiri ne, wanda ya yarda da wannan abin kafiri ne, ana wannan hukunci. Kuma sannan ka kira su su bari. Wasu kuma suna taklidanci ne, ba ma sun fahimci abun ba, bana ta ka zo ka abin nan ba ma sun san shi ba. Surta da su ake wanda ya yi wannan kafirci. Don magabata suna wannan. Ibn Taymiyyah ware yan bid'a su suke sa shi a kashi kurkuku, a kulle shi, a so a kashe shi, kurkuku ya mutu.
La ilaha.
Da wannan kulle-kulle waɗannan yan kulle-kulle da yan aje su suke tare da hukuma. Ya sami iko a kansu, bai ci a kashe su ba, ya ce Allah shirye su. Je har wanda ya mutu, je har ziyaransa, wanda ya mutu ya doki nauyin ‘ya'yansa, dan bida ne. Shi shirye yake so. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa suka yake shi, suka fita shi a cikin garinsa, suka kashe faffansa, suka fasa masa kori. Ya zo maka ya samu imkani, ya samu iko a kansu, ba su iman da shi ba, suka gaggai masa maganganu ba, su riƙe shi Hunain da ya ci nasara shi ya ɗauki rakumi da ya ba wani arni a cikin shi, suka musulunta. Burin su fahimci addini shi ne sako kai kowane da'awa. Akwai rahaman da yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dan wanka dai Allah ya masa tamsi basira ce gaya masa. Su kuma daga cikin su matasan nan wanda suke jawo magana ake abin nan, mutum ya zo ga gaskiyar ya sani bai karatun ba, ita zagi, ita la'ana, ita ƙarya, ita kage, ita wani launi. Ai ba haka rayuwa yake ba. Addinin fa ba fatin siyasa ba ne, addini ba huje haushi ba ne, addini ba wai wannan izala ko wannan Tijaniya ban aje shi. Me Allah ya so a yi, me manzo Allah yake so a yi, wannan shine addinin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu Tijaniya lahira, ba kai saba ka saka kabura tambaye Tijani ka kai, ko a saka kaburi ka ce kai dan izala ne, ko a ce kai ba Tijani abin nan ba shine zai yi ba. Ku ji tsoron Allah, ku gyara wannan al'umman da Allah ya famu, al'umman da suke gishirin ruwa addini kuma suna son addini.
Al'umma alhamdu arewa, ko ina ka taba, ko ina ka taba mutane masu son addini. A shirya da su mana daga nan har zuwa Senegal. Don me za a batar da su? Don me za a mayar da media ya zama wurin abun wasa da addini? Kuna gani muna tare da Kirista suna da wanda bambace, ana ji su haka. Akwai Catholic, akwai kaza kaza, amma duk kuna da wannan shirmen a cikin media. Da fadaman ganna ƙarya da neman suna da sokana hukuma da fitina. Ai kuna ji Kirista suna wannan. Allah ya sauke.
Amin.
To duba babban hadisin da yake nuna matsayin da Allah ya ba shugaban talikai. A duk duniya Allah bai harshe irin manzon Allah ba. Da lahira ma ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. To wannan hadisan suna rajina kan hawarijawa da mutanen da ba san menene addini ba. Allah yake fito da abu daki daki. Ina karatu yake ne Malam Muhammad Abu Kamil Kufudail yake cewa hadathana Abu Kamil. Shi Abu Kamil alkunyansa ne, malamin Muslim ne. Ya ce inda baka san Abu Kamil ba, sunansa Fudail ibn Hussein. Fudail ibn Hussein shi sunansa, aka kawo abin nan alkunyansa. Al-Jahdari. To shi ne Muhammad bin la Abu Kamil. Ya ce hadisin akwai na malami na Muhammad bin Ubayd, akwai kuma Abu Kamil wanda ake da Fudail ibn Hussein, dubu malamai na ne. Kala sun ce haddasana Abu Awana an Katada an Anas ibn Malik kala kar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah ya ce hadisi ne mai sau, ya zantar ma sahabansa. Yajma Allahu annasa, mutane Allah zai tara mutane ranar tashin kiyama. Tara su ana sai shekara 50,000 za a yi a sai malam sirara kafa ba wando ba takalmi ba komai. Shekara 50,000 ana tsaye mejo. Abin da yake gabanmu ina da girma. Mutum zai ce da Allah ma bai hace shi shekara 50,000 bayan tashi cikin kabari. Na kabari na soki ne. Eh, Allah yake da iko. Shi banza da waɗannan mu banza da kowa. Shekara 50,000 bai ce kowa komai ba. An tashi kowa cikin kabari an tsaya, me ake jira? Oho. A tsaye ce kowa komai ba. Wannan rana manzan Allah yake bayyana ma al'ummansa sallallahu alaihi wasallam, wannan rana a tanada shi ina gaban mu, a tashe ka kabari, kisa kiyama an zaba ce. Shi sake cewa tashin kiyama musiba ce. Ko ka yi kirkin kafin ka sha ba kam tashi hankali ba. Shekara 50,000 ana tsaye. A sai to ana tsaye an gaji. To kusan shekara 50,000 shan jefo rihama wajen su masu sayewa wanda suke da imanin suna son Allah. Bayan Allah da suna tsaye amma ba sa sha anzaban kamar wanda suke sa anzaba. Ai an hadu. To amma mutanen kirki sun Allah ne kallafa masu sayewa, suna cikin sayewa amma ba sa cikin wannan bala'i. Suna saye amma wannan bala'i zafin ranan da musifan baya samu su. Shi su fara tattaunawa, shin ba za mu samu yadda za mu yi a doso Allah a nemo a roke shi mu fita cikin wannan bala'i? Bala'i ya isa, bala'i ya isa. Haka rasfat shine yake cewa su yi niyya su yahta su yi wannan tunanin. Fa yaqulun law istashfa'ana ala rabbina. Fa yaquluna law istashfa'ana ala rabbina hatta yurihana min makani. Da mun nemo ceto wurin Ubangijinmu ya cece mu da Mu fita cikin wannan bala'in da muke ciki. Ba zai fi mana ba. Suna tattauna tsakaninsu. Su suna tsaye za su sayi wannan, kowaye zai sayi wannan shekara 50. Amma kuma Allah ya ba wasu soki. Shi su faɗa wannan. Kal fayatunan Adam, shi su yi group, shi su je wajen annabi Adam. Annabi Adam duk annabawa ma suna saye. Ai ƙarshe kenan. Annabi Adam shi mai na saye. Fa yaqulun, shi su ce da shi, anta Adam, kai na annabi Adam. Abu hal duk wanda muke saya kai ne babanmu. Duk wanda kake gani ne dan ajan dan mutane kai ne babanmu. Halakaka Allah biyadi, Allah ne hace ka da annunka. Annun Allah tabbatar da shi, an Allah yana da annu, amma yaya ba sai shi ba. Ya ce laisa ka misli shi, ka yadda ya siffanta kansa, ka yadda da wannan siffan yadda ya dace da shi. Wannan faka fika mai ruhihi, shi ya sa aka busa maka rai, ya busa maka rai, shi ya baka rai, ya busa maka rai. To kaga nan ba Nabi Isa kawai aka busa masa rai ba, inda riyawa kirista ce ruhi Allah ne aka busa masa shi, shi ma Allah ne. Abubuwa nawa na Allah ya busa masa rai, amma Allah daban, halittarsa daban. Ina daga cikin waɗannan tarkacen wanda sun cika mana ƙasa na yanzu, ce komai Allah ne. Da wannan dalili suke kafa su ma daga Allah ne. Suka bata mana Allah, suka bata mana addinin Allah, suka nuna cewa manzo Allah ma daga cikin sa aka fito, shi kuma ya fito daga Allah, duk mun zama Allah. Suna nan suna faskancin su, ana kallon su, kuma mu ce fito yi magana ji. Kan da wannan tarkacin da waɗannan sharru mina fir'auna, kafircin sai fi fir'auna ai ya takaita Allah, shi da Allah kawai ne. Ku kwato ku ce ko kaji ma Allah ne. Kafircin ku ya bambanta ne na fir'auna. Iblis ma kun fi shi kafirci. Iblis ya da Allah Allah ne, saba masa yayi. Amma ku bakake a nan da bakake suka yafe ku, mata bakake suka ku ce wai su Allah. Tarkace. Shikenan. She suna fada kuma matsayin da Allah ya bashi. Ba haka suka ce ba. Sun ce kai annabi Adam, Allah ne busa maka rai. Shi kai ne duk wanda yake saya a filin nan, duk kai ka zuriyanka ne. Kuma ya sa mala'ikunsa sun maka sujada saboda matsayin da Allah ya baka na ilimi. To abin da ya kawo mana ishfa lana kamar keto. Sai yawan ya isa. Waɗannan da Allah ya kimsa masu irhama bayan Allah ne suna cikin jama'a aka yi wannan gungun, Allah ne jefa masu wannan irhama. Shi ku motsa shi Allah izzansa akwai abin da yake yi ba shanti an ce yi ba, shi yi baka. Akwai abu kuma shi sa ka roke shi sannan ya zarce. Abu biyu na wurin Allah. A kawai ka tashi ka samu kanka musulmi kyauta, imani kyauta, ci da sha kyauta, lafiya kyauta, arziki kyauta, iyali kyauta, ya baka ba ce da shawara ba. To amma akwai abubuwan da bai yarda da shi ba, shi ka roke shi, shi ne ka yi sallah, ka yi azumi, ka kare tashi da bauta, ka neme shi a gunsa. In ba haka ba zai baka wannan kyauta ba. Ya riga ya baka kyauta kauniyan, ya kaddara kai musulmi ne, zaka yi kaza, zaka yi kaza, ƙarshen ka ma janna zaka shi, amma shi ka roke shi. Ina fatan gane. Ishfa lana inda rabbik, ka kece mu a wajen Ubangijinka, hatta yurihana min makanina, dan mu huta akan wannan wurin da muke shekara 50,000 muna tsaye. Wani ya zo nan shekara 100 ma ba zai yi ba. Mu da yanzu ga mutane sun mejo daga 70 an fara jago jago, 60 ma lalace, ido ya lalace, ga hawan gini, ga sukar, shekara 70. She a yi wannan dari dari har dubu dari dari har dubu dari har 70,000. Duniya ma me aka zo yi? Duniyan nan 100 yaushe za a samu 100? 70 ko ya lalace. Wanda ga 40 ya fara hawan jini da idonsa ya tafi. A yi su 50,000, ya 70,000, ya 50,000 ko? To, Fa yaqul, ga jawabi, lastu hunalikum. Yace wala ba zan iya ba, ni annabi Adam ba zan iya ba. Na ganna da laifuka da nike gani, ba zan iya doso Ubangiji ba, saboda hushin da Allah ya yi yanzu ba mahalukin da zai doso shi. Ku ke wannan hadisin, shi ku zo da tarkace wanda suke da'awa son girma sunna da waliyinsu, ku ga matsayin da suka ba waliyinsu ya fi na annabawa da zan mu ambata. Ku riƙe wannan karatun, za a zo a faɗa maku, ku yi mukara na ku gani. Ku gan cewa kage da kiriya da yarfe da jahilci an ba ruwansa da wani ɓatar da al'umma. Ku ga yadda annabawan suke fara kafin a zo wani mahaluki an yaji shekarar 1000 sai yana wani magana cikan baki. Fa yadhkur she ibada shawara. Farko fa yadhkur khati'at, shi ambace cewa ni annabi Adam na saba ma Allah, kuma na ga wannan saye wanda bala'in da muke ciki, Allah cikin fushi ke, ba zan iya zuwa. Na dan ya hana ni cin ice na ci. Khati'atu allati asaba, kuskuren da na yi. Fa yastahi rabbahu, ina jin kunya Ubangiji sai doso shi ya ce ya nemo shi. Annabi Adam kenan. Amma zan ba da shawara, walakin itu Nuh, ku je wajen annabi Nuh, wala Allah shi zai doso Allah. Mani ina jin kunya ya ce da ni karanci ice in je ya tambaye ni wani magana. Shi ijajefe shi ce ai annabi Nuhu awwal rasul, shine farko manzon ba'asahu Allah ta'ala, Allah ya tura shi. Kal fayatuna, shi jama'an gungun su je wajen annabi Nuhu. Fa yaqul lastu hunalik, ce ni ba zan iya ba. Annabi Nuhu kenan, ba zan iya ba. Fa yazkuru khati'atahu, shi fada laifin da ya ma Allah, abin da yasa ba zai yi ba. Allati asaba, wanda ya aikata. Shi ce fa yastahi rabbahu, ina jin kunya a wajen Allah. Shi ce walakin etu Ibrahim, ku je wajen Annabi Ibrahim. In ka da an ta an ga akwai hadisi zai zo ya gaya ma laifi ma annabi Nuhu yayi. Kalmomi ne haka kalmomi suke ce, amma yana jin kunya ga dansa ne da shi bai san dansa ba kan daidai yake ba. Shi ne mu Allah dansa ne, dan gidansa ne. Allah ya ce kuma ai baya tare da kai. Eh, ce dana ne daga ahli, Allah ya ce kai baka sani ba, kar ka faɗa abin da baka da ilimi. Ya ce ku je wajen Annabi Ibrahim, zai faɗa laifukan, zaka yi mamaki har wannan abu ya kai laifi. Mu a gun mai shafawa ne wannan, mai shafawa ne wannan laifin da annaba. Ku je a wajen Annabi Ibrahim wanda Allah yake ya doke shi faɗaɗi. Fayatun Ibrahim, sha je wajen Annabi Ibrahim. Fa yaqul, shi kuma ce lastu hunalik, wala ba zan iya ba, ba zan iya ba. Wa yazkur khati'ata, wa Annabi Ibrahim fada laifinsa. Annabi Ibrahim fa wanda aka daddaura shi aka sa wuta saboda kare ta Allah bauta. Iyayensa, babansa yana ciki a dangi baki da yana matashi. Annabi Ibrahim shine matashin da ya fara tawaye akan addini. Iyayensu aka daddaure shi, aka kona wuta da babansa duka da dangi baki da aka jefa shi a cikin wuta. Wanda suka ce ai ba babansa ba ne, ba su da wani dalili. Qur'ani lugha Arabiya yana da faffa daban, sunan faffa daban a cikin Qur'ani, sunan kawu daban, sunan uba daban. Na santa Qur'ani yayi babansa ne da abin da aka yi haka Allah ya so. Fa yaqul lastu hunalik, shi ambaci lifkan da ya ma Allah, ya ce ba zan iya, ina jin kunyan kusanci da Allah. Annabi Ibrahim fa shine kat Don annabawa ba wanda yake kama Annabi Ibrahim, shi manzo Allah kawai shine fi shi. Shugaban taliki kawai shi ya fi Annabi Ibrahim, sauran ma shi ya fi shi. Shi Annabi Nuhu da Annabi Adam sama. Duk annabawa da ka sai manya manya mafi yawa jikokin Annabi Ibrahim, ƴaƴansa. Amma ya ce ba zai doso Allah. Ku riƙe wannan wurin. She ku zo ku yi mukarana da tarkacen da suke gan cewa tashin kiyama su za su yi ceto. Su za su ƙwace ceto wajen mamanza Allah su yi. Ku duba wannan. Cikan baki da kariya da kage da neman matsayi da riya da in kaga ma Allah kariya da bata da al'umma, Allah ba zai bari ba. Ku auna kuwaye an yi addini shekara 1000 babu ku. Ku zo kuma waye ku za ku ce za ku kama keto ku yi. Karatu na zuwa, ku ringa duba wannan. Shi ce itu Musa, ku ji nan Musa allazi kallamahu Allah wa ta'ahu tara. Ku je kaga jikokinsa ne, amma yana ganin Allah ya ba su jikoki Annabi Ibrahim baki ɗaya da nan Musa da Annabi Isa, duk jikoki Annabi Ibrahim. A ce ku je wajen jikokina, sun fi ni, Allah ya ba su taura, ku je. Kaga tawadu malam Annabi Ibrahim tawadu. Anan Musa da Annabi sai ya ce su je, la Allah su za su guje wajen Allah, ma shi ba zai iya ba. Mu saya nan, karatu na da sau. Ga wannan dan iza yana ta nuna. Insha Allah za a biyo abun daki daki. Karatu muna son fahimce shi ne, ba gama littafin ba ne. A fahimci mu yi saƙon shi mana amfana. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.